يسير الناس إن سرنا وإن قلنا قفوا وقفوا، وإن قلنا قفوا وقفوا. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، فألحاني له سكن، فألحاني له سكن.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Musulunci a jiya da yau, wanda ni Misbahu Sa'id zan jagoranta. A shirinmu da ya gabata, malam ya koro mana bayani akan abubuwan da suka faru bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma a lokacin khalifancin Abubakar radiyallahu an, wanda ya mana bayani akan maganan gado. To akwai ayoyin da malam ya fara mana bayani akai na cewa Annabi Zakariya ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya bashi ɗa wanda zai gaje shi, da kuma aya ta biyu wanda ɓangaren ayan na cewa wa waritha Sulaimana Daud. To malam yana mana bayani akan wannan aya ta biyu sai lokaci ya halin shi. Amma domin ci gaba da wannan bayani, yau ma kaman kullum muna tare da shi malam, wato Dr. Rashid Abdulghani, wanda na'ibin limamin babban masallacin Juma'a ne na jami'ar jihar Gombe, kuma malami a sashen nazarin addinin Musulunci na wannan jami'a. Malam, barka da zuwa.
Malam, barakallahu fi.
To malam, sai a ƙara mana bayani musamman ma kan aya ta biyu wanda ta yi magana akan maganan gadon wa waritha Sulaimana Daud. Malam sai ya ƙara faɗaɗa mana bayani akan wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukru lahu shukran shukra. Wassalatu wassalamu ala man ba'athahu Allahu ila nasi bashiran wa nadhira wa ala alihi wa sahbihi al-kiram al-barara wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare. Kamar yadda Malam Misbahu mai gabatarwa ya fara a darasinmu da ya gabata wancan makon, mun fara bayani cewa lokacin da Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha ta je neman gado na abin nan filin Fadak ko kuma ƙasar Fadak, Abubakar ya gaya mata cewa ai annabawa ba a gadansu, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba shi kaɗai ba, duk sauran annabawan ba a gadansu, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. So wasu suka yi ƙoƙarin kawo dalili cewa ai kamar wannan ya saba abin da ya zo Alƙur'ani, cewa ai Annabi Dawud, Allah ta'ala ya gaya mana cewa Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dawud, wa waritha Sulaimanu Dawuda. Da kuma faɗin Allah ta'ala da yake cewa Annabi Zakariya ya roƙi Allah cewa fa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. To muna cikin bayanin wannan aya da na kawo ta biyu, wato Annabi Zakariya. Muka ce wannan ma'anarsa da farko ba zai bai dace ba ce irin matsayin abu abin nan Sayyidina Zakariya, Annabi Zakariya, wai yana neman Allah ya bashi ɗan da zai gaji dukiya. Abu na biyu, a ce wai yana neman ɗa da zai gaji, shi ba dukiya ya tara ba, Annabi ya gaya mana kafinta ne, saboda haka ba wani dukiya ya tara ba. Abu na uku sai ya ce zai gaje ni kuma ya gaji mutan gidan Annabi Dawud, kaga zai gaji sauran annabawa. Kaga wannan bayan da za a ce dukiyarsu duk zai gata, ashe a wani abu zai gada shine annabtan. Abu na huɗu, kaddara ma ana maganan dukiya ne, ai a ka'ida na gado idan mutum ya rasu akwai mahaifinsa akwai kakansa, ko kuma mutum ya rasu akwai ɗansa akwai jikansa, to ɗansa yake da gado ba jikan ba. To saboda haka da Annabi Zakariya da ya roƙi Allah, ai ɗan zai gaje shi ne. Annabi Zakariya ba zai kasance yana da rai ba kuma ɗan ya gaji Alu Dawud, ba zai yiwu ba. Saboda ƙa'idan malamai cewa kullu man adla ila al-mayyit bi wasita la yarithu ma'a wujudi tilka al-wasita. Duk wanda ya kasance ya dangantakarsa da wani mamaci ta hanyar wani ne, ɗa abin da ya haɗa shi da jika shine uban. In dai uba na nan ɗan bai da gado, kamar da jika ba a bannan kaka bai da gadon Jikansa in dai uban yaro na nan. Abu na huɗu na ƙarshe, abin da ake nufi da gado a duk wannan ayan shine gadan ilimi da annabta. Ilimi, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana wannan karara, ya ce al ulama warathatul anbiya, ce malamai su ne magada annabawa. Wato su za su yi ta faɗa kan dukiyan annabawa kenan? Sam ku zuwa za a raba wa dukiyan annabawa kenan? Ba haka ba ne. Abin da ake nufi, sai manzo Allah ya bayyana, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa inna ma warathu al-ilm. Sai ce algada annabawa ba su bar wani abu kayan gado na dukiya na kuɗi ba, abin da suka bari shine ilimi. Ashe wannan aya tana tabbatar da cewa duk wayannan annabawan suna neman cewa 'ya'yansu su gaje su ne. Wannan kuma shi zai baka ma'ana hakikatan na biyu a abin nan ayan da aka kawo na Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, cewa wa waritha Sulaimanu Dawuda, bi ma'ana ya gaji annabta ba dukiya ba. Saboda in kace ya gaji dukiya, yawanci malaman tarihi suna kawowa ce Annabi Dawud yana da mata ɗaya ɗaya har mata 100, yana da kuyangu wajen 300, kuma duk sun hayayyafa sun hayayyafa. To ya za a zo a ce Annabi Dawud shi kaɗai ne ya gaje shi, Annabi Suleiman kaɗai ya gaje shi, ina sauran? In kuma ya ga ya yi gado ne kamar da sauran 'ya'yan suka gada, to ba amfani a zo a ambato shi. Wannan tahsilul hasil kenan, inji malaman usul ko kuma malaman mantiki. Ai bai da ma'ana, kamar Allah ya faɗa abin da bai da ma'ana. Ta'ala Allah ta'ala an zalika, a ce Allah ya faɗa abin da bai da ma'ana. Ashe abin da ake nufi da warisa Sulaimanu Dawuda, ya gaji annabtan. Shi yasa ya ci gaba da cewa waqala, cewa an ba mu mai ilimi, ulimna mantiqat tayr da sauransu. Saboda haka wannan shi ake nufi a wannan babin, ba wai gado ba ne na dukiya, a'a, gado ne na me? Na ilimi, na annabta. Saboda haka abin da Abubakar ya faɗa ɗin nan shine daidai, cewa annabawa ba a gadan su. Wannan kuma shi ya sanar da Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha. Na'am.
To malam, kamar yadda muka yi bayani, yawanci tarihi da yana da faɗi, kuma an yi rubuce-rubuce da yawa a kan tarihi.
Na'am.
To wa'insu kuma suna cewa maganan gadon nan, musamman na Nana Fatima, wai cewa kyauta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata, sai shi Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya ƙwace wannan kyautan.
Na'am. Nana Fatima, eh.
Me ingancin wannan magana?
To, da farko masu cewa kyauta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Fatima, saboda shi yasa na gaya maka cewa duk rikicin ana magana ne akan ƙasar Fadak, wani fili ne a Fadak, ko ake ce masa Fadak. So idan kyauta manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi, sai mu koma mu tabbatar da wani abu guda ɗaya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai adalci ne. Manzo Allah baya shaidan zur balle yayi zur, baya shaidan zalunci balle yayi zalunci, ko da tsakanin ƴaƴansa ne. An yi abin nan Fatu Khaibar da aka samu wannan filin a farko farkon shekara ta 7 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. A lokacin aka yi, saboda haka a lokacin aka manzo Allah ya samu wannan filin. To ya ba Sayyida, in aka ce ya ba Sayyida Fatima kyautan wannan filin, ma'ana sauran ƴaƴansa, saboda lokacin akwai sauran ƴaƴansa guda biyu banda Sayyida Fatima. Akwai Nana Zainab, wacce ita ta rasu su ne shekara ta 8. Akwai Nana Ummu Kulthum, ita ta rasu shekara ta 9. To idan aka ce Fatima aka bawa, to ina sauran su biyu? Me yasa manzo Allah bai ba su ba, inda aka ce ya ba su kyautan fili? Wanda kan mu manta, wataran wani sahabi da ake ce masa An-Nu'man ibn Bashir. An-Nu'man ibn Bashir ya je ya samu ɗansa, sai ya bashi kyauta na gona. Uwarsa ta ce, ni ba zan yadda da wannan kyautan ba sai ka je ka kafa manzon Allah ya kasance shine shaida. Saboda haka Nu'man ibn Bashir sai ya je ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce, Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam, na yi wa ɗana wani kyauta na gona kaza, ina so ka yi shaida. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ba ɗa ɗaya gare shi ba, ya san yana da 'ya'ya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, shin duk 'ya'yanka ka ba wannan kyautan? Dukkaninsu kowa ka ba shi wannan kyautan? Sai ce, a'a annabin Allah, ba duka na ba wannan kyautan ba, shi kaɗai na bawa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni la ashhadu alal jaw, ni kan bana shaidan zalunci, ka ba ɗaya ka ki ba ɗaya. To kaga manzo Allah da yake shaidan zalunci, wa zai jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi yayi shaida akan wannan ya ba wa Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha? Hankali ba zai ɗau wannan ba. Saboda haka ya bar Zainab ya bar Ummu Kulthum, ashe ba maganan kyauta ma kwata-kwata babu shi. Abin da zai ƙara tabbatar da wannan cewa Sayyida Fatima ta gamsu, Sayyidina Ali da dukkaninsu sun gamsu. Da bayan rasuwan Sayyidina Abubakar, Umar ya zama khalifa, Usman ya zama khalifa. A kaddara duk wayannan ba su ƙwace filin sun mayarwa a Fatima ba. Fatima ba ta nan, amma magadanta Hassan da Husaini da ƴaƴanta suna nan, da Zainab da Ummu Kulthum. Amma Sayyidina Ali da ya zo sai bai ƙwace filin ba, bai ma yi maganan filin ba. Wanda yake tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gadon shi, kuma wannan filin ba wai mallakansa ba ne, na al'umma ne kawai ma akwai wannan. Da Sayyidina Ali da sai ya ce to an ƙwace an bayar. Na ƙarshe da ya kamata mu tuna a ƙarƙashin wannan shine wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma bar dukiya. Kan mu manta fa manzo sallallahu alaihi wasallam fa duk wani abu na dukiya Allah Allah yake yi ya rabu da shi, musamman ma dukiya al'umma ce. Hadisi ya tabbata, hadithin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, take cewa wata ran manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, sai na ga fuskansa ta canja, har sai nake tunanin ko wani abu ne ya faru da manzo sallallahu alaihi wasallam, ko rashin lafiya ne da me. Sai na tambaye shi, ya annabin Allah, me ke faruwa? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ai akwai wasu dinarai ne guda 7 wanda na taho da su kuma ba mu riga mun raba su ba tun jiya, har aka wuni ban raba su ba. Shine hankalin manzo Allah ya tashi ya je, to shine zai bar kuma fili katon filin da zai kai ma ta rikici akai bai bayar ba sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine kan mu manta manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya fa, wato akwai kayan yakinsa da ya jingina da ita a gurin Bayahude da bai samu kuɗi ya karɓo ba. To annabi sai ya bar fili kuma ya ce yana bin shi bashi sallallahu alaihi wasallama, ya fi ƙarfin wannan. Saboda haka wa'annan duk abubuwa ne da suke bayyane, abubuwa ne da suke a fili. Da cikin wa'annan abubuwan da ya kamata mu sani, wa'anda suke ta ƙoƙarin tallata wannan, wasu wai suna ƙoƙarin kare Sayyida Fatima, wanda kuma in ka duba dabara suke so su yi su ci mutuncin Sayyida Fatima ko Sayyidina Ali. Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala ana a ce ba abin da za ta yi ta rikici a kansa sai akan dukiya. Tarbiyyar da ta samu a gurin babanta sallallahu alaihi wasallama na zuhudu, na taka tsantsan da duniya, wallahi ta wuce fintinkau a ce ta tsaya ta diga faɗa kan wannan. Saboda wasu sun kawo riwaya na ƙarya cewa ai sai da ta daina ma magana da Sayyidina Abubakar har mutuwa, wanda riwayat kamar cikin sunan abin na Sahih Ibn Hibban da sauransu suka tabbatar da cewa an yi sulhu tsakaninsu, ta gamsu. Malaman tarihi sun faɗa, Imam Al-Qurtubi ya faɗa, Imam Abubakar abin nan Ibn Kathir ya faɗa cewa dukkaninsu sai da suka gamsu cewa abin da Abubakar ɗin ya faɗa ba shi daidai ne. Saboda haka maganan ma wai wani abu tsakaninsu kafin ta rasu kwata-kwata babu shi. Saboda haka duk wa'annan yana da kyau. Kuma shi yasa nake tabbatar mana cewa abin da ya nuna babu shi ɗin, idan Sayyidina Abubakar ya cuci Sayyida Fatima, ba yanda za a yi Sayyidina Hassan ɗan Sayyida abin nan Sayyida Fatima ya je ya sa wa ɗansa suna Abubakar. Wannan san ba zai yi ba. A Sayyidina Ali ya je ya sa wa ɗansa shi ma Abubakar, a wannan sam hankali ba zai ɗauka ba. Ashe wannan ya nuna cewa wanda ya ci gaba da yaya wannan abun, wani abu kawai yake so ya cimma, amma Allah ta'ala ya gama da shi. Shi yasa wani malamin mu ya rubuta littafi, Kaddara ta riga fata. Abin da Allah ya kaddara, duk abin da kai kake so ka nuna cewa ba su shirya ba da sauransu, Allah ya nuna maka cewa ina sabon manzo sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti haka suke. Shi yasa wannan gaba tana da kyau a cikin wannan gaban mu fito da wani abu guda ɗaya wanda zai taimake mu a karatunmu na tarihi. Kuma mun faɗa a can baya cewa karanta tarihin musulunci akwai wasu ƙa'idoji. Daga cikin ƙa'idojin, kasancewa fa manzon Allah shi yafi kowa iya tarbiyya, kuma shi ne Allah ya tabbatar da shi cewa ya haɗa zukatan waɗanda suka da ba su haɗu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To.
To duk abin da za ka karanta a tarihi a ce sahabban da manzon Allah ya musu tarbiya sun zo suna dambe akan abin duniya, to ka sa alaman tambaya cewa wannan ƙarya ne. Ko a ce waɗanda manzon Allah ya musu tarbiya suna faɗa da mutan gidan manzon sallallahu alaihi wasallam, ko mutan gidan manzon sallallahu alaihi wasallam suna faɗa da su, tabbas ka san cewa wannan akwai alaman tambaya, wani ya shigo da wani abun da ba haka ba. Saboda mutane sukan ribantan wani abun da ya faru wanda ba wani abu ne babba ba, sai a kambama shi saboda wata mummunan manufa da ake da ita ake so a cimma. Saboda haka Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha, abinda Abubakar ya gaya mata ta gamsu, kuma ta riko da shi, kuma ta manta da wannan. Shi yasa Sayyidina Ali, ai da haka ne, ai da su Al-Abbas, ai da sun tashi su kwato wa Sayyida Fatima haƙƙinta. Ba yanda za a yi irin Al-Abbas a bari, saboda filin ma malam in sai da Fatima aka ce za a bata gado, rabi za a bata ba, falahan nisf. To sauran ai akwai masu gadon sauran baffanninta da ƴaƴan baffannin suka je, su ne abin nan za su yi bil asaba, za su yi gado. Ta kaga su ma sai su taso, su ma suna da haƙƙi. Amma duk ba wannan ba ne damuwarsu. Duk wanda yake so ya ta fankama wannan, kamar ma yana so ya ɓata sunan Sayyida Fatima ce radiyallahu ta'ala. Ita da Annabi ya gaya mata tana rai cewa ma ita ce shugaban abin nan matan aljanna. To bai za ta yi da abin duniya? Balle wai a zo a yi ta cewa ai sun tada hankali akan wannan, kalla wa kalla. Saboda haka hakikanin abin da ya faru kenan, ba wani abu ba ne da ya kai ga rikici, da ya kai ga cewa har sun yi faɗa, har sun saba, har ba, a'a. Saboda haka wannan shine a taƙaice abin da ya faru a wannan babin. A ƙarshe, cikin abubuwan da zan so masu sauraro na su kula da shi, musamman a babin tarihi, mu yi amfani da wannan damar kafin mu shiga sauran maudu'anmu. Tarihin musulunci ba kamar sauran tarihin da kake karantawa ba ne, ba kamar tarihin sarakuna ba ne, sauran sarakunan, ba kamar tarihin garuruka ba ne, saboda wannan baya da alaka da wani hukunce-hukunci. Amma tarihin musulunci yana da alaka da hukunce-hukunci, musamman ka ɗauka daga zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam har ƙarewan sahabbai. Saboda abubuwan da suke yi yana nuna tarbiyyar musuluncin ne, ana ciro hukunce-hukunce daga gare su. To ashe ya kamata a ce ka san yadda ake tace tarihi.
Wato dai yana da alaƙa da addini da aƙida.
Yana da alaƙa da addini, yana da alaƙa da aƙida. Saɓanin sauran tarihin da kake karantawa a ce a zamanin kaza a ja, ba wannan ba ne. Tarihin musulunci ya bambanta, sai yasa tarihin musulunci yana buƙatan a tace, a san me ya tabbata, saboda ana magana ne akan wanda Allah ya yabe su, Allah ya ce ya yarda da su. To saboda haka ashe ka tabbatar da duk wani abin da wani zai jingina musu ko zai shafa musu na kashin kaji. Saboda haka wannan yana da kyau mu kula da wannan. In muka riko da wannan, bi idnillah za mu samu haske ta rayuwa, kuma za mu koyi darussa da yawa. Babban darasin da ya kamata mu koya akan wannan, ku duba Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha, ka duba girmanta da darajanta da sauransu, da tambaya abin da aka gaya mata, shikenan sai ta haƙura. Duk yanda take so abin, tunda dalili na shari'a ya ce haka za a yi, sai ta haƙura. Shi yasa ba su kama dambe ba, shi yasa ba kama yaƙi ba akan wannan filin. Kuma Sayyidina Ali inda haka ne za su ce ya kwato su, duk bai ce ya kwato ba. Kuma sun ƙoƙari su sa mutane kowa ya yi shuru. Shi yasa Sayyidina Ali bayan an yi wannan rikicin da Sayyida Fatima ta rasu, sai ya je Sayyidina Abubakar mubaya'a, ya sa wa ɗansa suna Abubakar. Yar sai abin nan ɗan Sayyida Fatima, Sayyidina Al-Hasan, shi ma ya sa wa me? Ya sa wa ɗansa Abubakar. Duk wayannan suna so su karantar da mu darasi ne da ya kamata mu ma yau mu yi amfani da shi. Idan ni na zo na nemi ilimi akan kaza, na ce ina so a yi min kaza ko ina buƙatan kaza, aka tabbatar mu a shari'ance fa ba haka ake bayarwa ba. Abin da ya kamata shi in haƙura, in yi koyi da Sayyida Fatima, in yi koyi da Sayyida Fatima. Kuma abin da muka ce, duk wanda zai ƙoƙarin sukan Abubakar a ƙarƙashin wannan, sai mu tambaye shi, da kai ka samu kanka a matsayin Abubakar, ya za ka yi? Sayyida yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha, ta zo tana neman ka ba ta abin da manzon Allah ya ce ka a bayar, ya za ka yi? Za ka daɗaɗawa Sayyida Fatima ka saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama ne, ko za ka gwammaje gwanda ita ba za ta ji daɗi ba ma kar ta ji daɗi, ka san nan lokaci kaɗan ne za ta gane saboda tarbiyyar da ta samu, kuma ka yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam? Saboda ko da ka bata Sayyida Fatima abin da take da shi na tarbiyya, daga baya in ta gane cewa fa ka bata abin da bai cancanta ba, to ba za ta taɓa ma addu'an alheri ba. Ce ka bani abin da aka hana.
Haramun kake so na ci? To kaga gwanda da aka bi Allah. Wannan kuma darasi ne da ya kamata mu koya a wannan lokaci da kuma a duk lokutan da muke rayuwa a doron ƙasa. Da fata Allah ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah na gana a shirye-shiryenmu na gaba za mu taɓa wasu abubuwan da suka shafi irin wayannan.
To alhamdulillah malam, da wannan bayanai na malam, na hango lokaci yana hararen mu. To insha Allah masu kallon mu da sauraron mu, kun saurari wannan bayani a wannan shiri na Musulunci a jiya da yau, kuma muna tattaunawa ne a lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, abubuwan da suka faru. To abubuwan suna da yawa, wanda insha Allah a shirinmu na gaba za mu ƙara bayani akan wayannan abubuwa, musamman ma abubuwan da suka faru a khalifancin shi, abubuwan da ya cimma a khalifancin shi. To a madadin shi malam da ya mana wannan bayani, ni Misbahu Sa'id nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألا كل ما هو آت قريب، وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول البقاء فيها